Kyawu na jarabta ta, littafi na 45. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Kyawu na jarabta ta, littafi na 45. A littafin da ya gabata, littafi na 44, mun dakata ne daidai inda wannan ɗan nashi ma da bai da kunya da ya gagare shi ba gashi nan ba, duk da uban nashi babu lafiya bai hana shi ɗaukan matar shi a gaban uban kowa ya tafi da ita ya je ya ci ba. Taɓe baki yayi kawai. A littafin da ya gabata aure ne muka dakata, yanzu kuma ga baki ɗaya za mu ɗaura cikin labarin da muka tsaya. Ga baki ɗaya ranan daga Ami har Sharif kasa gane kan Daddy suka yi dan ya haukace musu tuburan. Ya kira Asad ya fi sau 100 amma wayan shi a kashe. Ita kanta Ammi gajiya ta yi da masifan shi, ta kira Asad ɗin wayan shi a kashe. Har ɗayan daren shiru, Dad ji yayi kamar ma ya kashe kanshi. Kawai dai sai ya yi ma daktan shi kuka da yake su biyu ne kawai suka rage a ɗaki. Ya nuna kanshi ya ce, "Ni Asad zai nuna ma ban isa ba, eh? A gaban idanuwa na zai ɗauki matar shi ya tafi da ita, yana can yana kwakulanta, yana kwakular irin mutane shege." Cike da lallashi dakta ya ce, "Kai ma dan Allah ka yi haƙuri, haba, shi fa abun ba ƙarewa yake ba, wannan abun da kake ma zai sa matarka da yaranka ma su fara zargin ka." Cikin kuka sosai na share fuskan shi da tissue ya ce, "Su zarga ɗin, su zarga, ai wallahi Allah ya isa tsakanina da waɗannan shaiɗanin yaron da Allah ya bani da ya mafi ƙarfi na. Ƙiri-ƙiri ni Asad zai nuna mama bai damu da lafiyata ba, da ya zauna ya kula da ni gwara ya je ya ci ya mace. Wayyo Allah na, na shiga uku. Ina mai tabbatar maka yanzu yana can ya sa yarinya ta yi gauho yana cinta sosai." At this point Dad ke ba ma daktan shi tausayi. Uncle ya ce, "Alhaji, ka daina imagination dan zafi zuciyarka za ta dinga maka." Majina Dad ya fece da tissue ya ce, "Abin da na sani ne, nonuwan nan nata kuwa na tabbata yanzu sun soma mata ciwo, dan ma ya kusa tsinke mata su, dan a sattin yana yaro mayin nono ne, da ƙyar muka yaye shi da ya shekara 2, amma har ya kai wajen shekara ma 7 ma ya hau jikin mamar shi, zaka ga ma yana taɓa mata nono ko kuma ya sa hannu a riga. Yanzu da ya samu nata masu laushi da taushi, ai wallahi Allah kaɗai ya san wani irin aikatawa zai rinƙa yi musu, kullum ya rinƙa shan su kenan. Ga suna tsatsi, ka san ma ya sha ya ƙoshi, ya jajja mata kansu. Sun fito sun yi tsini. Shiru kawai dai dakta yana kallon shi, ina ruwan shi shi wai. He's working for his money, irin kuɗin nan da Dad ya bashi for just this job zai iya gina asibiti da shi a Abuja nan. Ƙiri-ƙiri Dad kasa bacci yayi ranar har gari ya waye. Washe gari yanda Dad ɗin ya kwana a ɗaki, baƙin ciki ya sa ma jikin shi ya zo yayi zafin gaske, ga ciwon kai. Magani dakta ya bashi ƙiri-ƙiri. Sharif da dakta suka ma Dad ɗin magana a tafi asibiti amso result, ya ce ba za shi ba. Shi dai Sharif ɗin komawa sama ya abin shi. Dan na zaune, oh, abun duniya ya ishe shi, gashi har yau ma wayan Asad ɗin a kashe. Har wajajen ƙarfe 5 Asad bai dawo ba. Kawai zazzaɓi ya rufe Dad gadan gadan. Jinin shi ya sosai ba na wasa ba, da yasa dakta ɗin ya dukufa a kan shi. Ya mai fixing drip da sauri ya kuma yi masa allurai. In dai ana zancen ciwo ne, Du'a kam ta ciwu a hannun Asad. Wallahi ba ƙaramin cin ta yi ba. What are you even saying? Ta yi modan ciwuka daban-daban kuma a ranan ta yadda da gaske Asad na santa. Sai wajajen ƙarfe 3 suka bar gidan, jikinta ko kaɗan babu ƙarfi, ya sa ta a mota sai murmushi yake, ya dawo fes fes da shi da full energy. Motan ya ja ya je wani shagon waya ya yi parking, sannan ya kalle ta ya ce, "Wani kalan waya kike so, sweet pussy baby?" Dan hararan shi ta yi sannan a hankali ta ce, "Irin naka." Murmushi ya mata hankali sannan murya cap cap ya ce, "I love you, Du'a." Dan lumshe idanuwa ta yi, ko dan ma bata saba ji ba yana faɗi ba ne oho, duk inda ma ya faɗi sai ta ji wani yar a jikinta. Jin ƙaran buɗe ƙofan shi yasa ta buɗe idanuwanta ta bi shi da kallo yana tafiya majestically, ga jikin nan nashi a mummurɗe. Baki ta turo ta ce, "Sai uban ƙaton abincin amma saman mutum babu abun nan." Murya can ƙasa ƙasa ta ce, "Amma da daɗi wallahi, but in ya daɗe ne sai ya fara zafi, kuma ma sai na gaji saboda yadda yake jagwalgwala ne." Dan murmushi ta sake shi so happy saboda yanda yake ce yana son ta nan, babu wani namijin da ya taɓa cewa yana son ta, so so ne kuma na gaske. Za ta ba ma grandma labari. Ya ɗan daɗe dai a shagon sannan ya shiga mota ya miƙa mata leda, da sauri ta buɗe ta ga wayoyi guda biyu, ɗayan na Ammi ɗaya da ya fasa sannan nata irin nashi. Wani kalan murmushi ta a hankali ta kalle shi sannan ta ce, "Thank you, ya Asad." Murya can ƙasa yana kallon ta ya ce, "You are welcome, Mrs. Asad. Mu tafi gidanmu ko mu koma gida?" Da sauri ta ce, "Gida Na kai ma mom ɗina wayanta. Murmushi yayi, he loves yadda ma take kiran ammin shi mom. Sannan ya ɗau hanyar gida, ko a jikin shi bai damu da kowa ba. Wuraren ƙarfe 6 suka shiga gidan, yayi parking, sannan ya fito ya zagayo to side ɗin, ya buɗe mata yana kallon ta ce, "In ɗauke ki?" Girgiza mai kai kawai ta yi. Da sauri ta sauko a hankali, hannuwanta ya kama ya riƙe, suna tafiya a hankali suka shigo falo. A hankali ce, "Je ki sama ɗakin Ammi, bari na je na gaida Daddy ko?" Gyaɗa mata kai kawai, gyaɗa mai kai kawai ta yi ta wuce, shi kuma ya hanyar ɗakin Dad. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin da sauri. Dad da idanuwan shi ke a lumshe ya buɗe idanuwan shi, tun daga kafa yake kallon Asad ɗin har ya kai ga gani yayi ma ya ma ƙara wani kyau. Ƙarasowa cikin ɗakin ya yana murmushi ya ce, "Dad, me ya same ka? Ya aka kai kaɗai a ɗakin? Ina dakta, ina Sharif?" Hararan shi Dad ɗin ya ganin he so happy. Shekaran jiya ma da bai ci tsuliya ba, ai dawowa kurma yayi ma baya bin kowa da magana, sai dai ya kalli mutum a idanuwa. Amma yanzu da yake ya ji ya ciccita, ba gashi nan yana ta murna ba. Ganin Dad ya ji mai magana, ya ƙi mai magana, ya sa ya yi wani murmushi, ya ɗago Dad ɗin ya rungume shi cike da so da kuma lallashi, ya ce, "Sorry Dad, na fa kai Du'a wani runs ta gani ne, bata taɓa fita ba, shi yasa na kai ta, and is even because na ga babu wani zazzaɓi tattare da kai, kafanka kuma baya maka ciwo, so shi yasa na je." Shiru Dad ɗin yayi kamar ma ba zai mai magana ba, sai kuma wani abu ya faɗo a ran shi, ce, "Let him take advantage of good mood da yake ciki." Murmushin dole ya kakalo ya mai ya ce, "A ka yi tunani mai kyau, in dai na san inda na san inda ka kai ta kenan, ai da ban yi ma fushi ba. Du'a deserve all happiness a duniyan nan. Poor girl, ta wahala da yawa. Ina da wani problem a Najeriya person and dole ma kai zaka min." A natsi Hassan na kallon shi ya ce, "Menene, Dad?" Hankali ya ce, "Ana buƙatan signature ɗina a wani bill da president ya yi passing, and bana so a yi min way bill ɗin shi, and if anything should happen to document ɗin nan, I'm done. Shi yasa ma nake so ma ka bi private jet gobe first thing da safe ka tafi Najeriya, ka je office ɗina. Kai kaɗai za ka iya karɓa min don ba za su ba ma Sharif ba. Shi yasa ma you had to send it. You have to send you. It is an urgent trouble, you have to go gobe." A hankali Asad ɗin ya gyaɗa mai kai kawai ya ce, "Shikenan, Dad." Wani kalan daɗi daɗin ya shiga, so finally the day is here. Gobe yana kaɗa shi ya tafi, to zai kaɗa Ammi da Sharif wani wajen da daktan shi, maybe ma zai iya cewa su je su sayo mai wani magani mai bala'in wahala da dakta zai faɗi mai, su je su yi ta gantali a NY. Shi kuma sai ya rutse yarinyar nan, ya nuna mata cewar daga jikin shi mijinta ya fito. Murmushi ya sake ya shiga yi wa Asad ɗin hira kamar ma ba shi ba. Ko Ame da Sharif ɗin ma da suka zo ɗakin, mamakin abun ya ba su ganin yadda yake ma Asad ɗin hira kamar ma ba Dad da ke ta bala'in jiya akan ma Asad ya fita ba tare da ya tsaya ya ji damuwansa ba. Sai da suka kalli hakan kawai sai suka ji daɗi, suka yi farin ciki da kasancewar mahaifin nashi ya zama haka. Domin sosai ran Dad ɗin ya fi jin yadda Asad ɗin ya yarda zai je mai Najeriya gobe ya karɓo document ɗin ya dawo. Kowa tafiya ya abin shi ya kwanta, don jiya babu wanda ya barcin kirki saboda daɗi. Kwantawa Asad ɗin ya ya sanya a gajeren wandon sai kwanta gefen Dad ɗin da ya yi kamar ma yana bacci. Sai da Dad ɗin ya ga haka sannan hankali ya sauka, ya sauke jiyan zuciya, ya lumshe idanuwa, bacci ya awon gaba da shi mai daɗin gaske da ke cike da tunanin abin da zai faru gobe. Lumshe idanuwa Asad ɗin ya yana wani irin kankame jikin shi, wallahi ya kasa bacci, tunanin Du'a kawai yake. A hankali ya lashe bakin shi, bacci ya fi mai daɗi idan akwai bombs ɗinta a cikin bakin shi. Iska ya fuzar, wata kallon fitinanniyar sha'awa na cin shi, kamar daga sama ya ji wayan shi ta yi dir, notification na shigowa, message. Hannun shi ya mika da sauri ya ɗauki wayan ya kunna message, ya gani daga sabon wayan Du'a da layin NY da ya sai mata ya sa mata a ciki. "Ya Asad, come, na kasa bacci." Da wani irin sauri ya tashi daga kwancen da yake ya zauna, sannan ya juya ya kalli Dad a hankali, ganin bacci yake har da minshari ya sa gentle ya miƙe tsaye daga kan gadon, ya zo wajen ƙofa a hankali ya buɗe kofan ba tare da ta yi motsi ko sau ɗaya ba, sannan ya fice daga ɗakin ya shiga falon su da ke nan da duhu duhu dan an kashe wutan ko ina, da wayan shi yake haskawa. Ya wasu tashi yayi sama da sauri dan ma nesa da bakin kofan Ammi, ya tsaya cikin duhu sannan ya buɗe message ɗin ya mata text.
Come out baby, gani nan nazo. A hankali Du'a ta juya ta kalli Ami da ke baccinta a natse, sannan a hankali ta sauka daga kan gado tana sanye da wata 'yar half gown da ya saukar mata har gwiwa na bacci. Sannan ta zo wajen ƙofa, a hankali ta buɗe kofan tana kallon ko Ami za ta yi motsi. Cikin ikon Allah ba ta yi ba, har kofan ya buɗe. Fita ta yi da sauri. Asad ɗin ya danna wayan shi saboda haske ya nuna mata inda yake tsaye. Mai da kofan ta yi ta rufe a hankali, sannan ta juyo da sauri ta zo wajen shi. Ba ta yi wata wata ba ta faɗa jikin shi. Cike da wani irin damuwa ya shiga shafa wuyanta, murya can ƙasa gudun kar aje su ya ce, "Menene, ba kya da lafiya ne?" Girgiza mai kai ta yi saman, sannan ta ɗago kanta ta kalle shi a shagwabe ita ma. A hankali ta ce, "Na kasa bacci ni kamin." Ta yi magana tana kai hannuwanta kan saman wandon shi, ta kama dick ɗin shi da ke cikin gajeren wandon bacci ta riƙe. Kaɗan ya rage bai kwala ihu ba, ya daure tare da ɗan lashe baki yana kallonta ta cikin duhu ya ce, "You want me to sex you, baby?" Gyaɗa mai kai kawai ta yi a hankali, murya can ƙasa ta ce, "Mai daɗi irin na yau da safe." Wani irin murmushi ya yi kamar ma ya cinye ta da so yake ji. He loves yadda ma ya yi treating ɗinta, and wannan shine result ɗin da ya dama yake buƙata ya fito. Jin bai ce komai bai sa a hankali ta kama hannuwan shi da ɗayan hannunta that is free ta kai kan boobs ɗinta ta ɗaura, kamar ma za ta fashe mai da kuka ta ce, "Please ya Asad, kamin, na kasa bacci, sha nonon to." Murya can ƙasa ya ce, "You promise ba za ki ce min da zafi ba?" Da sauri ta gyaɗa mai kai tana ƙara riƙe dick ɗin shi da ta ji har ya miƙe a hannunta da kyau ta ce, "Eh, ina so, ba zan ce ma da zafi ba, ka yi mini." Ji kawai ta yi ya wani irin ɗaukanta a hannun shi kawai da ya ja riganta sama ya wani ja nonuwanta suka fito, sai ga bakin shi ya fara sha, sannan ya hanyar wani ɗaki da babu kowa a ciki. A hankali ya buɗe ɗakin gudun kar ya yi ƙara, sannan ya shiga ya mai da ƙofa ya rufe. Wutan ɗakin ya kashe, sannan ya hanyar kan gado da ita. Ya wani jefa ta kai wayan shi ya karɓe ta ya ijiye, sannan ya shiga cire kayan shi, ita ma ta taya shi. Da sauri ta cire rigan, so kawai dai take ma ya jagwalgwala ta ya mata mai daɗi da ta ji jiya da kuma da safe. Hayowa kan gado ya yi ya sake kama nonuwanta, wani bankaro mai su ta yi. Hannuwanta saman kanshi ta saka tana daddannawa sosai tana shafawa a hankali ta ce, "Ya Asad, daɗi, wayyo wayyo Allah na, kana tauna shi zai cire, wayyo wayyo a." Ta ihu da yasa da sauri ya saki boobs ɗinta ya ɗaura hannuwan shi akan bakin ta ya ce, "Ki shiru, so kike ma aje mu, stop irin wannan abubuwa." Gyaɗa mai kai kawai ta yi, jikinta na rawa ta ce, "To kai ma ka daina taune min kan nono na, ina jin daɗi idan ka ɗan tauna." Murmushi ya ce, "To buɗe kafanki na sha wurin ko." Da sauri ta buɗe kafanta, jikinta na wani tsuma, hankali ya sauka zuwa ƙasanta, kan shi ya kai daidai bakin abun nan nata. Hasken ɗakin duhu duhu, but wani ƙamshi ne ji a wurin yake ji har cikin ran shi. A hankali ya kai harshen shi ya lakato clit ɗin wurin da yake a miƙe. Da wani irin sauri ta taso, muryanta da ke rawa sosai ta ce, "Ya Asad, wallahi ihu nake ji daɗi, wayyo." Murya can ƙasa ya ce, "Put your hand on your mouth, ki toshe bakinki, cause I want to eat your pussy now." Hannun nata ta ɗaura akan bakinta, sannan ta komar da kanta ta kwanta ta sanya hannuwanta akan baki ta danne tana nishi a hankali. A hankali ta ji bakin shi kan gabanta yana wani irin kalan sha kamar ma yana shan mangoro. Har wani zuƙa yake yi yana wani dambarewa, yana wani dumbuzawa, yana sa duka bakin shi yana dannawa, ya sa harshensa ta sama saman ɗin ya kafa bakin shi kan ramin yana janyo ruwa da by fire by force da ya sa mata ji za ta mutu sosai take ihu, but baya fita saboda yadda ta matse bakin ta yasa ta danne da ƙarfi ɗin nan. Inda ta san haka, inda ta san haka mutum ke jin daɗi, da tun tana ƙarama za ta gaya ma mami da abba aure za ta yi, ita kan yi mata aure, amma ba ta sani ba, haka ta rayuwa cikin ba jin daɗi. Wani kalan daɗi take ji kamar za ta mutu. Jin Asad na neman cinye mata gaba da bakin shi yasa ya ja baya za ta gudu. Dan ji ta yi kamar ma maranta zai fashe, amma bai barta ba, riƙe ta gamye yana sossoka mata harshe a baki, a bakin ciki da ya sa ta wani kawo a bakin shi. Ciro kan shi ya dawo ta saman kanta, hannuwanta ya karɓe daga bakinta ya ijiye shi yana kallon yadda take nishi take lankwasar da kai. "Na ƙara yi?" Girgiza mai kai ta yi, ta ma kasa magana. A hankali ya koma gefen ta ya kwanta, sannan ya ɗaga ta ya ɗaura ta kan cinyan shi, murya can ƙasa ya ce, "Come and ride your daddy baby." Buɗe mata kafafuwan ta yi, sannan ya wani kalan soka dick ɗin shi a cikin abin nan nata da ya sa ta wani irin gantsarewa tana ji kamar za ta mutu dan daɗi.
Tsawon shi ga baki ɗaya zurmuɗa mata, hakan yasa ta ƙi zama kai ga baki ɗaya. Maranta ya kama gamgam cikin muryan shi da baya fita da kyau, jin yadda pussynta ya kama shi gamgam ya ce, "Baby, zauna, zauna a kai duka duka saboda ya soke ki da kyau. Don't be scared, zai taho miki G-spot, kin san I am hook sit." Ya yi magana yana zaunar da ita a kai, ya shige ta duka gabaki ɗaya cikin jikin shi. Ji ta yi har ma ƙarshen ta dick ɗin shi ke taɓowa. Yau ɗin nan bai taɓa mata kalan wannan style ɗin ba. A hankali saka hannuwan shi ya kama nonuwanta gamgam, sannan ya fara fito da shi yana tura mata can ƙarshe, yana murza mata kan nono. Wani kalan kukan daɗi ta hauyi shi ma haka, amma shi hawaye ne kawai da yake bin idanuwan shi. "Wayyo Allah na, ya Asad, kana da daɗi, wayyo Allah ka iya, wayyo ya Asad, ai kai zaka dinga min kullum ko kullum kullum zaka dinga min ba ko ya, wayyo ya Asad." Ko murya can ƙasa da ke rawa saboda kuka ya ce, "Yes baby, I will always fuck you every day, every day. I will worship your pussy like a mad dog. Oh my God, to a zan mutu fa, wayyo Allah. Gaban nan naki zai kashe ni, wayyo Allah, girl you sweet die, holy shit, wayyo, ammi, dad, ah, oh jama'a da ana ci na, wayyo, wayyo Allah jiki, wayyo Allah, na shiga uku, na lalace. Do I hit it, hit it. Ah, wallahi na baki buran gaba ɗaya, wayyo ah." Gabaki ɗaya kan Asad ya kwance, ya ma manta a gida suke, kamar ma ba shi ke ce ma Du'a ta rufe baki ba. Ko dan bata taɓa ma reading nashi bane, yau da ta ji sai ya ji ma zai mutu kawai. Ya sumbatu yana sossoka mata, ita ma Du'a na tashi tana komawa kaɗan kaɗan, sai ya ja ta da ƙarfi ta koma ciki da ƙarfi, sai duk ɗin ya caki maranta ca ta shiga sakin mai squirting. Haba, sai ta zubo kawai, bai ma barta ya ci gaba da banging nata yana sumbato, sai da ma ya ɗauki like 2 hours sannan ya wani mahaukacin ƙanƙame ta, ya fashe da mahaukacin kuka. "Baby, zan kawo, zan kawo, sperm ya zo. Oh holy shit, Du'a, I'm your servant daga yau ha a." Yanda ma ya ƙanƙame ta kaɗan ya rage ma bai karya ta ba, haka ya juya mata loading sperm ɗin nan a cikin cikinta, sannan ya ɗaga ta sama ya kai ƙirjinta, bakin shi ya shiga sha. Ko minti ɗaya bai yi ba, ya yi wani mahaukacin caji da ya fi na da. Kwantar da ita ya ɗaga ƙafafuwanta sama, sannan yawo missionarin da ita da kan wajen kawai da yake kamar ma mahaukaci, ji kake pat pat pat. Ga gadon da ke nashi gadon shi ma na nashi ƙaran ƙiƙi shi ma yana yi wannan tsakiyar daren. Du'a ta yi laƙur tana jin daɗi abunta, sai wuraren ƙarfe 4 saura ya barta, ya wani ƙanƙame ta a jikin shi yana shan nonuwanta, yana shafa mata bombom, yana matse su ya matse su domin dai sai ya kama da ƙarfi, ga laushi ga daɗi ga yawa. Tana shafa gashin kanshi ita kuma sun daɗe a haka, ya sha nononta ya matse bayanta. A hankali murya can ƙasa ya ce, "I will be traveling back to Nigeria. I will be traveling back to Nigeria this morning." Da wani kalan sauri ta rirriƙe shi hankali da muryanta da ke nuna gajiya ta ce, "Da ni zaka ya Sa'ad? Ya Asad?" Dan murmushi yayi sannan ya kawo fuskan shi ya manna mata kiss a goshi ya ce, "No, ni kaɗai zani. Abu kawai zan karɓa na juyo. Da a ce kina son flight ba kya rashin lafiya da na je da ke. So gwara ki zauna sai na je na juyo back gobe ko?" Tura mai baki ta yi, kamar ma za ta fashe da kuka ta ce, "Shikenan, ba za mu ƙara yin sex ba sai ka dawo." Wani kalan murmushi ya yi, this girl yana son ta ne over. Nipple ɗinta ya ja cikin whispering voice ya ce, "Idan na dawo I will make sure I sex you well, na biya bashi. Kin yarda?" Da sauri ta gyaɗa mai kai ta ce, "Ai mai daɗi zaka min ko irin na yau ko ba za ka ƙara min mai zafi ba ba?" Gyaɗa mata kai kawai yana murza nipple ɗinta da ass ɗinta still da ya ce, "Na riga da na gama miki mai zafi, ba zan ƙara miki mai zafi ba. Kina so na, Du'a?" A hankali ta gyaɗa mai kai, murya can ƙasa ta ce, "Ina son ka ya Asad. Dama ni daga na ga kai mugu ne shine ma na fara jin haushinka. But tun ranar da ka ciro ni daga rijiya nake mafarkinka. You are so cutie and handsome. Ka iya gayu, ga ka da pink lips." Murya can ƙasa ce yana murmushi sosai jin yadda mata yabe shi ya ce, "Is that all abin da kike so a jikina, baby?" Da sauri ta girgiza mai kai kawai kamar ma yar baby, sannan ta taɓe baki ta taɓa dick ɗin shi da ta ji a miƙe ta ce, "Sai wannan yana da daɗi da tsoron shi nake ji." Dan dariya ya ce, "Because he was the monster da ya yi disvirgin ɗinki ko?"
Gyaɗa mai kai kawai ta yi a hankali, sannan ta ce, "Ya Asad, ina son baby, yaushe zaka min ciki na haihu? Ni ma na dinga ma goya baby na." Wani kalan murmushi yayi, sai kawai da ya ja ta jikin shi ce, "Piss off, ba za ki goyo ba idan ma kin haihu. Ban son abin da zai sa this your bobs da ke tsayin nan su zube. Sannan zan ɗauko Nana from UK, wa'yanda a dama in helping new moms, ta kula mana da baby mu ko? Cikin ciki kuma maybe ma yanzu kina da shi, cause tunda da muka fara sex I always release inside." Wani irin washe baki ta ciki da murya ta ce, Ya Asad, thank you." Kanta ya shafa ya ce, "You are welcome, baby. Kin san me nake so ki min idan na tafi?" Girgiza mai kai ta yi a hankali, murya can ƙasa ya ce, "Always wear hijabi, ki dinga rufe jikinki, kin ga I am not the only man in this house. Ban son any namiji na ganin min jikinki. I can't help it. Ji nake kamar ma na kashe mutum. Always put on hijab. Idan ma za ki fita daga ɗakin nan, kin ji?" Gyaɗa mai kai kawai ta yi ta ce, "I promise." Murmushi ya yi, sannan ya sake mata wani peck a goshi a hankali ya ce, "Ranar da zan baki gift naki, ranar muka koma gidanmu. Rannan mu koma gidanmu a Najeriya. I broke a car for you. I bought five plot of land for you in your name a Kano. They are yours, gift naki ne for giving me your virginity, baby." Wani irin rungumo shi ta yi tana murna, a hankali ta ce, "Ya Asad, ni ke da mota da fili, wayyo daɗi." Murmushi ya ce, "Yes, ke ce. Lands ɗinki za ki iya kyauta da shi, kin ji, idan kina so." Wani kalan murmushi ta yi a hankali ta ce, "Zan tara kuɗi sai na ma abba na gini babban gida. Sannan na buɗe mai babban school da akwai creche, nursery, primary and secondary school, ya bar wannan HOD ɗin. I want to make Abba happy." Murmushi Asadi a hankali ya ce, And I as your husband will support you and make your dream come true, okay?" Gyaɗa mai kai kawai ta yi, ta ƙanƙame shi sosai tana jin yadda yake ji daɗi. "Ya Asad, mu ƙara yin sex kaji? Mai daɗin gaske kaji?" Kaman jira yake wani zabura ya tashi ya ce, "Let me fuck your brains out." Asad ya ci yarinyar nan daren nan da zan iya rantsewa ba ka fara tsakanin Ammi da Sharif da dakta da ke sama, dole wani daga cikinsu ya ji ihunsu. That is in ba ma dukkaninsu sun ji ba, don ma manta inda suke suka yi suka fara yin abunsu abunsu cikin murna. Sai wuraren ƙarfe 5 ya haƙura ya ɗauke ta, bayi suka je ya mata lafiyayyen wanka shi ma ya yi, sannan suka dawo ɗaki. Sai da ya goge mata gashin kanta da tawul tas, sannan ya ɗauki rigan ta ya sa mata, ya kama hannun ta ya ce, "Mu je ki koma ɗaki." Ganin ta gaji da ƙyar ma take tafiya ya sa ya ɗauke ta ya fita da ita daga ɗaki har gaban ɗakin Ammi, sannan ya sauke ta ya sake mata wani kiss a baki, sannan ya ɗaga mata hannuwa. Ta, don jin yadda za ta samu Ammi, ku biyo ni a littafi na gaba, in ba na ƙarshe na kusa da na ƙarshe ne. Ku biyo ni a littafi na gaba don jin yadda za ta samu Ammi a na kusa da na ƙarshe, kun ji ko? Hayyara tata.